Masu kallonmu da masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga tashoshin Muhasa TV da kuma Muhasa Rediyo tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana duba ne dangane da abubuwan da suka shafi ilimi da kuma harka ta koyo da koyarwa ga baki ɗaya. Wanda kuma cikin ikon Allah a yau shirin yana karɓar bakuncin wato Farfesa Abdullahi Tukur Kaɗage, shugaban wato jami'ar ilimi ta gwamnatin tarayya, wato Federal University of Education Kano, wato ko Yusuf Maitama Sule Federal University of Education Kano, wanda a daidai wannan lokaci muke tare da shi. Kuma idan za ba ku manta ba, wannan kwaleji ko kuma wannan jami'a ita ce tsohuwar kwalejin ilimi wadda aka fi sani da FCE Kano, wadda kuma a daidai wannan lokaci ta cinye wannan suna na Yusuf Maitama Sule. Barkanka da shigowa, Farfesa.
Masha Allah, barakallah.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To farko dai wannan tasha ta Muhasa TV da Muhasa Radio suna taya ka murna da samun wannan matsayi da kai.
To madalla.
Idan ba za a manta ba, kusan za a iya cewa kimanin watanni ko an kai 4 ko 5, ina jin tun watan Satumba na 2025 aka sami wannan matsayi.
Haka ne.
To muna taya ka murna kuma muna farin cikin kasancewa da kai a daidai wannan lokaci da ka bamu wannan dama ta kasancewa a wannan tasha a karon farko kuma a cikin wannan shiri na Ilimi Gishirin
To mun gode ƙwarai. Mun gode.
To Farfesa, za mu so mu san takaitaccen tarihin rayuwarka a matsayinka na farfesa na wannan jami'a.
Oh, masha Allah, barakallah, bismillahil aliyul azim, la hawla wala quwwata illa billah, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdullahi Tukur Kaɗage, profesa ne na educational technology. An haife ni a cikin birnin Zaria, amma shekaru da dama, ba na yau ba ne. Na yi karatu a cikin garin Zaria.
Ba buƙata a bayyana shekarun ki.
Eh to, ai da gani na san ko ina na dora.
A yi alƙalanci, masu kallo da masu sauraro sai alƙalanci.
Gaskiya an haife ni a 1958 a cikin birnin Zaria.
Tafiya ta
A ciki na soma karatu na elementary a garin Bauchi, lokacin mahaifinmu na can. A can muka soma, muka dawo Zaria muka kammala, na samu na je secondary school a Kagoro a jihar Kaduna. Amma na karkare secondary school na a Rimi College a garin Kaduna. Daga nan na je Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria, na yi digiri na na farko, na sake koma na yi na biyu, na je kuma kasan waje na yi digiri na uku, wato PhD.
Masha Allah.
To alhamdulillah, na samu kaina wajen aiki a Jami'ar Sokoto a lokacin. Yanzu ta koma Jami'ar Usmanu Dan Fodio University. To a can ne ta gwagwarmayar neman ilimi dai har Allah ya kai mu wannan matsayin na farfesa.
Masha Allah.
To a cikin ikon Allah kuma da wannan canji ya samu na ɗaukaka FCE Kano zuwa Jami'ar Yusuf Maitama Sule ta tarayya don ilimi, sai Allah ya sa ni aka ba wannan mukami zo riƙe Bazazzagi a Kano.
Ka ce bawa ya samu dama.
A'a, bawa ya zo kai Allah ya zo wajen 'ya'yan gidan da gida, ya zo wajen 'ya'yan gidan shi. Wato mun taɓa yin wani zama da sanata, deputy senate president, Sanata Jibrin Maliya, Barau Ibrahim Maliya. Ya ce to ga Bazazzagi ya zo, kun san su gidan ilimi ne. Ya ce to a wannan karo tunda Allah ya kawo mana shi, to kusa kankance maganar Zazzau, mun san dai halin su, amma dai a faki a biya hankali. Aka yi ta dariya a cikin
magana kuma ko da me ka zo an fi ka fa.
To ai shi ne ya ce musu to yanzu gashi ya zo da ilimi, kuma a nan wajen ai ya nuna cewa kenan ba kowane da ka zo Afirka ba. To wannan ya fi mu Bazazzagi, tunda ba duk ga kanawa ai masu ilimi, amma ka ce Bazazzagi zo shugabancin jami'ar ilimi ta farko a jihar Kano, shi ne aka ba Bazazzagi. To a wannan wajen mu mun saranda, shi aka yi ce.
To ƙananan dai suna jin ka.
To suna jin to masha Allah.
Masha Allah, to muna taya ka murna kuma da fatan Allah ya riƙa maka.
Eh to madalla, na gode.
To farfesa, ya aka samu wannan jami'a?
To ko da na zo, gaskiya an riga an canza mata suna zuwa jami'a, amma kowa ya sani, kai ka sani, duk wani Bakano ya sani, wanda ma ke outside Kano ya san cewa ana kiranta FCE Kano.
Federal College of Education Kano. To, Allah ke da zamani. Allah cikin ikonsa sai ya ɗaukaka wannan kwaleji zuwa jami'a, kuma jami'an nan ta tarayya. Kuma Allah ya ɗaukaka wannan jami'a da ita kanta Kano da samu na Bazazzagi a matsayin shugabanta. Gaskiya ko da na zo
Kana ji da Zazzagancin nan.
A'a, ai to mai gidan Kanawa kai ba dole ya ɗaga kai ba, saboda ko da na zo ana programs ne na NCE. To, NCE ɗin nan kuma dole za mu daina shi a hankali hankali, ba za a daina shi lokaci ɗaya ba, amma a hankali muna phasing ɗin shi hankali hankali har za mu koma jami'a mu 100%.
Kana so ka ce yanzu ma haka ana NCE?
Akwai wanda suka rage.
A jami'a.
Ai ba mu ɗauki NCE ba, ba mu ba su admission ba, tunda ba mu college ba ne yanzu. Akwai wanda suka rage set biyu, da NCE 2 da NCE 3 a yanzu haka da za su tafi abinsu. A yanzu ɗin kuma haka mun yi admission na 100 level.
To, mu je zuwa kafin mu da wannan, shi ma ina ganin lokaci ya ba mu dama za mu ɗauko daki-daki.
To, madalla.
Kana magana akan yadda ka samu jami'a.
Eh, yadda samu jami'a. To, na samu da gaskiya tana NCE. To, yanzu mu mun ɗaukaka NCE daga ilimin national
Takardar samun shaidar ilimi.
takardar shaidar Ilimi na National Certificate of Education ya koma degree, bachelor's degree in education.
Masha Allah.
Saboda haka wani ɗaukaka gaskiya canji ne babba ga jami'ar. Daga NCE ta koma degree. Yanzu muna da program na degree da yawa, duk su muke yi.
To, an ce ba girin girin ba ta yi mai.
Za ta yi mai. Amma
An tanadi duk abubuwan da jami'a take buƙata?
Eh, to, ka san irin wannan waje take dama can kwaleji ce. To, alhamdulillah, mun tarar da malamai gwargwado, mun tarar da ma'aikata da kasuwan iri-iri da kuma azuzuwa da ofisoshin ma'aikata, duk akwai gwargwado. To, amma tun da yanzu Allah ya taimake mu ta zama jami'a, to akwai bukatan waɗansu abubuwa kuma da dama wanda muna kan gaban yanzu neman iri-irinsu. Akwai alƙawura da dama daga cikin manya-manyan Kano da kuma manyan ƙasar nan na game da tanaje-tanajen da muke yi.
Daman ba a shirya ba ne aka fara?
A'a, ai ka san farkon somawa ai aji ɗaya kuma shi yanzu. Yayin da muka ci gaba aji biyu, aji uku, aji huɗu, wataƙila har aji biyar, to ai kaga ana tafiya ne ana gyarawa. Amma duk shiri muna da malamai, ba zan ce maka isassu ba. Muna da ma'aikatan ofis masu yawa, su ma ba isassu ba. Muna da laboratories na college da muka gada, su ma ba isassu ba. Duk shiri, gwargwadon shiri na somawa muna da shi insha Allah.
Wato sai a hankali ke.
Sai a sannu a sannu, haka ne insha Allah.
To, yanzu ina aka dosa?
To, yanzu muna da manufofi ɗaya, biyu, uku. Kasancewar makarantar mu makarantar ilimi ce, makarantar ka koya ne kuma ka koyar. Saboda haka muna abin da muke cewa inspiring teaching and transforming learning. Mu koyar da koyarwa. Mutumin da ya zo, ɗalibin da muka ɗauka lokacin da muka ɗauke shi ba malami ba ne, to za mu sa shi ya koyi koyarwa kuma ya so koyarwa. Sannan abin da ya koya daga wajenmu, in ya tafi wajen koyarwa, shi kuma zai yi shi ba irin yadda aka saba yi a da ba.
An sauya.
An sauya ƙwarai, saboda wannan 21st century.
An ci gaba, duniya yanzu.
Yanzu duniya ta ci gaba, komi ana yin sa ne irin na wannan zamanin. Da zaran ka bari aka baka ba a wannan tafiyan a yanzu, to gaskiya tseren yana da yawa. To shine muke ƙoƙari mu ga cewa za mu tashi akan wannan century din na 21.
To, kamar wanda bai san yadda wannan tsari naku yake ba, zai ce me kuke yi?
To, abin da muke yi shine, na farko dai duk jami'a tana buƙatar manya-manyan malamai. A yanzu mu da muke tasowa, abin da bature ke cewa mentoring. To dole mu ƙoƙari Ya raino, madalla, ya samu waɗanda za su taimaka mana wajen reno.
Raino. Ka san Bahaushe ya ji Hausa, Bakano ya ji Hausa.
A yau to ka mafi daidai, Bagano ya ji Hausa, ba Bahaushe ba ne wato. To ka gani, saboda haka muna ƙoƙarin yin duk waɗannan game da cewa malaman da muka taras da su ba malaman jami'a ba ne. To yanzu abin da muke yi, muna ƙoƙarin mai da su malaman jami'a. Akwai wani project da muke na ake cewa right placement. Malamin College zai koma malamin jami'a, ma'aikacin college zai koma ma'aikacin jami'a. To gaskiya muna nan muna kan yi, a yanzu haka shi muke kan yi. Waɗansu jami'a sun riga sun yi, amma mu da ke mun zo daga ɗan baya baya, muna nan muna kan yi. Amma sha Allah rabbi ba da daɗewa ba za mu kai wannan, saboda haka duk malaman da ke nan za su koma profesoshi da kuma associate professors da kuma dai sauran kada hankali hankali.
Masha Allah. To mu dawo kan su tsare-tsaren ko shi kansa ma sunan makarantar taku. Za ka ga a baya ana fuskantar kamar karo, duba ga cewa akwai Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano wadda ake kira Northwest, sai kuma aka je ku tsilum da wannan suna.
Wato ba
Ban sanya abin ya yanzu dangantakar take, komai ya daidaita?
Ba tsulum ba ne. Wato an yi amai ne aka lashe. Wasu suka cire sunar, wasu kuma suka ɗauka, su kuma suka da suka ce sasun sunansu. To amma ala ayi halin yanzu duk abin da aka samu na rashin gane sunanmu a da ya warware. Yanzu a wancan Northwest University ta yanzu, ita ce da aka samu ta Yusuf Maitama Sule University Kano. To da wani dalili ya gito, sai aka ce Yusuf Maitama Sule ta koma Northwest ɗinta. Su kuma waɗansu wannan sunan ya ba su sha'awa ta Yusuf Maitama Sule, sai suka ɗauko wannan suna suka sama FCE Kano a da ta zama jami'a, sai ta koma Yusuf Maitama Sule Federal University of Education. Kaga wancan sun riga sun saki, sun koma tsohon sunansu. To mu kuma Mu kana mu ko muna so, ko kuma ce masu jami'ar wanda suka kirkiro jami'ar, because gaskiya akwai mutane da zamu gode ma ƙwarai da gaske wanda suka yi hoɓɓasa wajen samo jami'an nan.
Kuma kuna so.
To su suka samu ta Yusuf Maitama Sule Federal University of Education Kano.
Masha Allah.
To da suka sa mata.
Yanzu ba karo dai.
A yanzu ba karo. Duk inda ake zuwa, mun je JAMB, mun je NUC, mun je duk inda suke ba da jarabawa da duk inda suke hulɗa da ɗalibai ɗalibai da wannan suna namu za su shiga.
Shigar da sunan makaranta.
Da ka rubuta Yusuf Maitama Sule Federal University Education Kano, mu za ka gani, ba kamar a da ba. Da in ka rubuta haka sai ka ga North West. To yara suka dinga samun matsaloli. To alhamdulillah mun yi takawa da komawa, muka samu muka cancanza. Yanzu da ka rubuta wannan a portal ɗin za ka ga portal ɗinmu ne zai fito maka.
To za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo wannan shiri zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan za ku biyo mu.
Ka taɓa jin waƙar da ta sa ka tuno da iyayenka?
Ko ba ka mutuwan kurhi.
Ka taɓa sauraron zance cikin baitin waƙa har ya sa kai shiru ka nisa na ɗan tunani?
Na san ba a haye ma bargi. Ka tashi ga mai ɗan sarki mai yawo sabon sarki.
Ku zo ku saurari haɗi da kallon shirin da ke farfaɗo da tarihin al'adunmu da hikimar rayuwa. Shirin da ke zuba zuma mai ɗanɗano a kunnuwan manya da matasa.
Wata tafiya ta dawo, wata tafiya ta tafi.
Shirin da ke ratsa zuciya da nusar da kai cikin duniyar waƙoƙi da ba sa tsufa.
Allah ka hana mu jin kunya. Allah mai dama mai Allah ka hana mu jin kunya.
Tsohuwar Zuma, kowace Talata da ƙarfe 10:30 a Muhasa Talabijin.
Wane shi ba ɗan sarki ba, amma ga kai na yayi kora. Tun da yau da gobe ta Allah ce fito in ganka mu gaggaisa. Wata rana ina tsoron ɗan adam.
Sana'a inda akwai riba sai ka riƙe ta, ba illa ne ba.
Balarabe na Balaraba, sanni ayu na Balarabe.
La ilaha illallah, aye mace da ba ta sana'a aurace.
Maimaici ranar Asabar da misalin ƙarfe 11:30. Tsohuwar Zuma, hikima, tarihi da nishaɗi a cikin waƙa.
Ganga ganga bari kora na so ake fili a
.
Tumadalla masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda kuke sauraro da kuma kallonsa daga tashoshin Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Mai. Kuma idan za a iya tunawa, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tare ne da Farfesa Abdullahi Tukur Kaɗage, shugaban Jami'ar Ilimi ta Gwamnatin Tarayya ta Yusuf Maitama Sule Kano, wato Federal Yusuf Maitama Sule Federal College of Education Kano, oh, Federal University.
University.
Sabo an ce sabo da yi ko Federal University of Education Kano Yusuf Maitama Sule, wanda a daidai wannan lokaci muke tattauna da shi dangane da abin da ya shafi wannan jami'a a matsayinsa na sabon shugaba a sabuwar jami'a wadda a da ake kiranta FCE Kano ko kuma Kwalejin Ilimi ta Kano. Farfesa, gashi mun dawo cikin ikon Allah. Za a iya cewa yanzu ka yi magana dangane da daina kwasa-kwasan nan na NCE.
Haka.
Ya kake kallo ko kuma wani tanadi kuka yi na yanzu kuma kwasa-kwasan da ake yi ko kuma abubuwan da wannan sabuwar tafiya taku ta kunsa?
Eh, alhamdulillah, zuwa yanzu kafin mu tabbatar da kafin mu soma aiki a jami'a matsayin jami'a, mun kira NUC, wancan mun gayyace su, sun zo sun mana aiki, abin da ake cewa resource visit. Sun ziyarci jami'ar mu, sun ga program ɗin kwasa-kwasan mu da za mu yi na digiri. Alhamdulillah, dukkan abin da muka gabatar musu, suka yi musu duba duba da idon basira, mun samu programs isassu guda 28. Yanzu za mu ba da digiri a area area daban-daban daban har guda 28.
Masha Allah.
Ta fannin social sciences, ta fannin arts, ta fannin computer, ta fannin health education, da ta fannin arts.
Wato bangarori na fasaha da ɓangaren kimiyya ta zamantakewa da sauran abubuwa da
Har da kwamfuta.
To, da ɓangaren ma kwamfuta.
Kwamfuta, haka ne, da ɓangaren ma noma.
Masha Allah.
Yes, muna yin BSc Ed Agriculture, muna yin BSc Ed Computer Science, muna yin BSc Ed Information and Science Technology, muna yin BSc Ed Chemistry, muna yin BSc Ed Physics, muna yin BSc Ed Biology, muna yin BSc Ed Geography, da suna da yawa a guda 28.
Kuma kowanne an tanadar ma dukkanin abubuwan da ake buƙata?
Alhamdulillahi.
Ɗakunan gwaje-gwaje da sauran kayan aiki.
Eh, to da ke kasan kamar da na gaya maka dama can ai college ce. Waɗannan abubuwan suna yin shi a NCE. Wato yanzu ciba su muka yi, muka kai su sama, muka upgrading din su, shine muka Muka darajar su daga NCE zuwa digiri, tare da duba takardun da NUC suka bayar cewa an kana so ka zama jami'a, to ga abin da zaka tanada a digiri na BSc Geography misali, sai ka sa kaza kaza kaza.
An ƙara darajar su.
To duk shine muka yi, suka zo suka duba. To ba za su duba takardar ne kawai ba, sai sun je sun ga kayayyakin aikinmu na geography, za su ga abubuwan da ake buƙata a laboratory na geography, za su ga map reading da duk abubuwan da ake yi. Haka na chemistry, za su je su ga laboratories ɗinmu, za su ga abubuwan da muka tanada cikin laboratory. Haka na computer, muna da computer laboratory, muna da kwamfutoci da yawa wanda zai ɗauki dukkan ɗaliban da muka ɗauka wanda za su yi BSc Ed Computer Science da dai dukkan program. Alhamdulillah, mun yi tattalin abubuwan da za su buƙata.
Masha Allah. To misali Farfesa, jami'a za a iya cewa abin da take buƙata yana da yawa, musamman wajen maki da ɗalibai idan sun zo nema shiga jami'a, za ka ga buƙatar makin da ake yafi na kwaleji a mafi yawa, wanda kuma kwalejojin nan a baya su ne waɗanda ake samu masu ƙarancin maki su shiga domin su fa'idantu maimakon su zauna haka. Ya tsarin makin da ake buƙata, musamman kamar ɓangaren JAMB da sauran SSCE ko takarda ta fita daga sakandare?
Ai haka ne, lalle shigowa jami'a ba kamar shiga gida ba ne, saboda wani waje ne wanda aka tattalin ɗalibi ya zo ya zauna da manufa.
Manufan nan shine zai zo ne ya karatu, a ƙarshen karatun shi zai fita da wani shaida, takardar shaida na digiri. Saboda haka muna da buƙata duk wanda zai shigo Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke na education da ke Kano ya kasance yana da credit pass guda biyar, wanda duk wani ɗalibi mai sha'awan zuwa jami'a ya san su.
Da ke Kano.
Akwai Turanci, akwai lissafi, akwai kuma guda uku na fannin da kake so kai karatu.
suke da Alaƙa da fannin da zai
Masha Allah, wanda suke da alaƙa da fannin da kake so kai. Sannan kuma JAMB
In ba su kai ba, ba dama kenan.
An ba su kai ba, to waɗansu makarantu gaskiya mu dai ba dama a yanzu, sai kana da guda biyar ɗin nan, insha Allah. Sannan akwai kuma maganan JAMB ko? Shi maganan JAMB dama akan yi taro ne da duk vice chancellor su je Abuja, a je JAMB office, a zauna a tattauna, a yi kawo matsaya cewa wani maki ne mafi karanci wanda za a ba ɗalibi ya zo ya karatu a kowace jami'a, ba ko kowace jami'a ba, a kowane course, kamar computer science, kamar law, kamar medicine, ga sunan dai hawa hawa. Sai a ce to kaza da kaza. Amma dai abin da JAMB take cewa, kuma abin da aka yi da shi a bara 2025, shine duk wanda ke da maki 150 zai shiga jami'a.
Masha Allah.
Amma ba kowane course za ka yi ba da 150 a wasu jami'o'i. Amma mu a Yusuf Maitama Sule Federal University of Education Kano, in ka zo da maki 150, duk course da kake so za mu baka, duk course da kake so za mu baka.
Ko kimiyya ce, ko kwamfuta,
Ko kimiyya ne, ko fasaha ne, ko kwamfuta ne, ko science, health science education ne, duk abin da kake so da 150.
Bangaren harsuna ma ko ba
Maganar harsuna, muna yin harsuna, muna yin Hausa, muna yin Arabic, muna yin French, muna yin Igbo, muna yin Yoruba.
Har da waɗannan?
Har da su. Ai to ai ka san federal din kenan.
A matakin digirin?
A matakin digiri kuwa.
Masha Allah.
Ai shine federal din. Yanzu muna yin su.
Masha
Muna yanzu kuma muna Islamic studies, muna yin to Islamic studies, muna yin kuma Christian religious knowledge. Eh, duk muna yi, ai shine kasan.
To misali yanzu kun riga kun ɗau ɗaliban ne ko kuma?
Eh, mun riga mun ɗauki yan 100 level. Har yanzu ma suna registration, wanda ma suka shigo da wuri har sun soma lecture.
Ba a fara darasi? Ok, an fara.
An fara darasi. Eh, amma yanzu ana nan ana sayar da form na JAMB masu shiga jami'a a wannan shekaran kuma.
A wannan shekara.
Wajen September, October, a lokacin za mu ɗauke su. To shine muke so mu tallata musu cewa yanzu ƙofar a buɗe take, duk mai son shiga jami'ar mu, to 150 ɗin nan muna nan a kan shi, insha Allah rabbi. Duk abin da kake so ka karanta a jami'ar mu, 150 ya ishe ka, za mu baka shi insha Allah rabbi.
Masha Allah. To mune muku fatan alheri.
To madalla, mun gode.
Ban sani ba daga ƙarshe ko akwai wani saƙo da za ka ba musamman Kanawa, duba ga cewa wannan jami'a gashi ta zo tana cikin ƙwaryar birnin Kano.
Haka ne.
Za a iya cewa ita ce ma jami'a ɗaya tilo a cikin badalar Kano.
To ka gani.
Bata fita daga ciki ba.
Haka ne.
Me za ka ce?
To gaskiya wannan ba ƙaramin nasara ba ne mu muka samu, cewa mu ne jami'a tilo kamar da ka faɗa, mu ne tinkwal da ke cikin Badala, kuma mutanen da ke son shiga jami'a Badala ala yawa da su. Saboda kuma muna kusa kusa kusan da kowa ne, ko da ke dai da suka ce muna ma wani boda ne, amma dai duk da haka muna cikin ƙwaryar Kano. Duk mai son shiga jami'a, in dai ba wani kwas na musamman ba, in dai irin kwasa kusan mu ne, to ya zo Yusuf Maitama Sule Federal University of Education Kano. Kuma muna nan mun yi tattalin karɓan su, muna da hostel accommodation isasshe gwargwado.
Har da ɗakunan kwana da
Muna da yawa, muna da ɗakunan kwanan ɗalibai na maza da na mata, muna da asibiti, akwai magunguna, muna da wajen shaƙatawa, muna da filayen wasa da yawa, muna da babban masallaci, har sallan Juma'a ma muke yi. So duk bukatuwa dai na rayuwan cikin makaranta na ɗalibi, alhamdulillah mun tanaje shi.
Amma ba Kano ba zai koma yin zazzaganci ba ko?
Abin sha'awa ba ni zan koyar da su ba, kuɗin ne da za ku koyar da abin ku, saboda mafi yawan na ga alama akwai Kanawa da yawa cikin malaman namu. Ko da ke dai akwai Aza, akwai Ibo kamar da na gaya maka, akwai Yoruba, akwai kuma waɗansu ƙabilun ma dai, alhamdulillah.
To masha Allah, to mune muku fatan alheri.
To madalla.
Kuma ban sani ba ko da wani fatan alheri da zaka ba wannan tasha ta Mahasa da take ba da irin wannan damammaki.
Eh, wato ni na zo ina bako, ni ma abocin rediyo ne, saboda na yi PhD ɗina, wani ɓangaren shi na game da rediyo ne, tunda na education technology ne, rediyo kuma technology ne.
Technology nan kuma ana amfani da shi wajen koyarwa tun fil azal na rediyo. To yana da cikin abin da na karanta don yin PhD. Da na zo ina lalubawa, kuna da su da yawa nan, amma da na zo na settling akan Muhasa, na tunga tanta mai Muhasa Hausa ne, menene Muhasa? Na son tambaye ka kafin mu shigo nan, amma dai ban tambaya ba. To alal hakika ni na sauraron Muhasa musamman kafin tafi aiki. Akwai wani program na waɗansu daga cikin manyan-manyan malaman ku, akwai kuma irin wannan tsohuwar abin nan, Zuma, duk abin da kuke a talabijin ana sa su a rediyo.
Zuma.
To ina jin su.
Masha Allah.
Ko da na zo muka ce za mu zo nan mai program da kowa, na ji daɗi. Allah wallahi, saboda muryan ku tangaran.
Masha Allah. Masha Allah.
Ba wani ba tangaran wallahi.
Raɗau.
Kuma ga ƙwararrun ma'aikata, ka ji mutum yana sai ka ga kamar kai da yake ji magana, yana tsammanin wanda ce wallahi ne na gashi ma ɗana ne, wataƙila ma na nawa.
To masha Allah. To Masu to farfesa, muna godiya.
Gaskiya ne, abin ya ban sha'awa.
Masu kallo da masu sauraro, duba da ne lokaci, dole anan za mu naɗe tabarmar shirin. A wannan shiri da muka kasance da Farfesa Abdullahi Tukur Kaɗage, shugaban jami'ar gwamnatin tarayya ta Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, wanda kuma ya zo muka tattauna da shi. Muna godiya farfesa da wannan dama da aka bamu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na kuma gabatar nake cewa a huta lafiya, bisalam.